Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ‘yan uwana maza da mata, ina muna barka da wannan lokaci mai albarka. Ina so in ɗan yi karambani domin in tunatar da mu akan wa'innan kwanaki masu daraja da suka rage mana a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Kira ne gare ka, kira ne gare ki, ya ke ‘yar uwata, ya kai ɗan uwana. Domin inganta ibadar mu da muka yi a cikin wannan wata. A da idan kana yin hira ta banza, idan kana yin bacci na banza, idan kana yin kallo na banza, to yanzu sai ka aje, ka yasar, ka dawo ka mai da hankalinka domin ka dage ka nemi yafiya a wajen Ubangiji, ka nemi kusanci da shi. Mu nemi kuma Ubangiji Allah ya yaye mana wannan annoba da ta addabe mu a ƙasar mu Najeriya da duniya gabaki ɗaya. Mu kuma koma ga Allah, mu nemi yafiya, Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya yafe mana zunubanmu gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ya sa azumin da muka yi karɓaɓɓe ne, Allah ya sa mu cikin ‘yantattun bayi. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu ba don halinmu ba. To wannan tunatarwa ce daga ɗan uwanku naku Ashiru Adamu, wanda aka fi sani da Ashiru na goma ɗan auta. Wayansu suka ce dodon waƙa, to haka Allah ya ƙaddara. Ubangiji Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Na gode.